Sunana Muhammadu Sani Fage, ne retired banker ne, kuma muna wannan training wato kamar koyaushe Asabar da Lahadi lokacin da nake da dama. Na fara ne tare da 'ya'yana. To da muna zuwa kuma waɗansu yara abokansu suna biyo mu. To sai muka ga cewa abin ya bunƙasa. Na ga yaran suna da sha'awa, da dai guje-guje muke, to sai na ga suna da sha'awar bal ɗin don mu dinga zuwa muna yi tare. Saboda haka sai muka faɗaɗa abin, yanzu har ta kai mun yi yawa har mun haɗa wato kamar team. Sunan wannan team kuma Sky Rollers suka zaɓa suka sa mishi wannan suna. Saboda haka wannan yana nuna mana mahimmancin wato training ɗin yara ƙanana. Yanzu wato in ka lura za ka ga yara wato wayansu manyan ma ba abin da za su nuna musu. Wayannan su ne za mu iya kira greater tomorrow. Za ga yawancinsu wato suna da sha'awar ƙwallon ƙafa. Wayansu suna supporting Manchester United, wayansu za ga suna sha'awar Real Madrid, wayansu Barcelona, wayansu Arsenal, ga su nan dai. Saboda haka suna da sha'awa ƙwarai, shi yasa ni ma na ba da hankalina a kai nake sai musu riguna da ƙwallaye. Kowane sati Asabar, Lahadi ko lokacin hutu mukan fito. Saboda haka muna ma wani lokacin muna kira waɗansu manya ko yara daidai su mu buga competition. Saboda haka wannan abu yana ƙayatar da ni, shi yasa na ba da lokaci na wanda koyaushe in ka zo nan za ka same mu. Kama wannan yaron ka gan shi nan, Abubakar, ana kiran shi Duwala. Ga shi dai ƙarami ne, amma kuma za ga yana taka leda sosai. Ga senior wayannan wato gaskiya ina da sha'awar in ga cewa sun zama manyan 'yan bal ko su shiga Kano Pillars, wata ran ma za a same su a ƙasashen waje ko Manchester ko Real Madrid ko Barcelona. Ba shakka ina ganin wayannan za su ba da wannan taimakon. Saboda haka nake ganin ana buƙatar ma wani lokacin dinga samun taimako daga wurin hukumar gwamnati ko jama'a na cikin gari. Za ga ana ta wannan abu ba wani abu ba ne, yana ƙara lafiya. Saboda shi training ba wai abinci kawai za ka ci ba, kai ta harkoki. Kana buƙatar motsa jiki saboda ya gyara maka yanayin rayuwarka.
Peace taker for Kano Pillars side that was awarded cars for winning the Premier League title in Nigeria. They followed that up with a successful title defence. And this man was at the very centre of Nigeria's recent success. Rabiu Ali to take Nigeria in front. Safely into the back of the Mozambican net. He doesn't miss from the penalty mark. Both his previous club and Kano Pillars. Rabiu Ali has got a second goal in this game. The first he struck with fury, barely 13 minutes in. 40 odd minutes later of game time. And he struck home from the penalty mark to give Nigeria a one-goal advantage. A fifth goal in this game. It's Nigeria who lead 3 goals to 2.
Sunana dai Rabi'u Ali wanda ake kira da Pele. To, ina magana ne akan harkar ball na yara na unguwa haka wanda suke tasowa. Gaskiya akwai yara masu intelligent da yawa, ga su nan dai suna tasowa yanzu, suna buga ball ɗin nan. In za a samu masu taimaka musu haka dai abubuwa, yaran akwai ƙwaƙwalwa sosai, suna buga ball sosai yanda ake bugawa. Kamar su wannan da suke tasowa daga can, su ma turan irin su Messi su waye, duk daga irin haka suka fara ta unguwa, makaranta haka dai gashi nan. To yaran su ma gashi nan, in dai za a taimaka musu za a samu abin da ake so.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Nafi Bello Hogo Hogo a Fage. So ina bal a filin sukuwa. Na yi matakai na bal akalla kamar huɗu ko uku. Na yi Premier League, na yi Tofa. To ya kamata a ce manyanmu na Arewa su sa ido akan irin abin da yake faruwa a Najeriya yanzu. Za ka ga akwai yara irinmu da yawa da suka iya bal a ƙasar nan ko a arewacin ƙasar nan a Kano, amma ba a damu da su ba. Ba a irin neman su ko ana shiga lungu-lungu saƙo ana ganin wani irin mataki suke takawa. To ana sa ido akan kawai sai irin professional a can waje ko a Turai ko a waye. Akwai yara da yawa a irin arewacin ƙasar nan a Kano, a lungu-lungu, saƙo-saƙo, inda ya kamata a ce ana kallon su, ba abin da ba za su iya yi wa'anda wa'ancan wa'anda ba sa yi ba. Sannan muna supporting ɗin kulablika da yawa a Turai, muna ganin irin yadda yara ƙanana ake fito da su a under wannan, under 21, under 22, under Duk dai under nan muna gani, sai ka ga yaro ba za a yi shekara ɗaya biyu ba sai ka gan shi ya zo yana buga national team ɗin ƙasarsa. Amma mu sai ka ga mutum ya samu shekaru yana bal ɗin, amma babu improvement a cikin abin. To gaskiya muna so a sa ido a irin waɗannan abubuwan a arewacin ƙasar nan, a rinka kula da mu, ana duba ana gani, saboda muna da son abin amma ba mu da waɗanda za su rinka shige mana gaba. For example, kamar Rabi Pele, zaka ga gashi yayi deserving a bal a ce ana ɗaukarsa a ƙasar nan, amma ba a kallon shi, kuma yana da qualities na bal da wanda muna kallo irin waɗanda suke amfani da su ma ba su kai shi ba, amma ba su amfani da shi. Kamar shi kaɗai ma arewacin ƙasar nan ya kamata a ce yanzu yana cikin national team na Najeriya, amma ba a lura da shi ba. To ba mu sani ba ko dai kabilanci ne ko wani abu. To amma mu mun san in dai barci ya iya, sai dai ko wani abu za a kalla a ce bai sani ba. Kuma mu 'yan Madrid ne, muna da Cristiano Ronaldo, muna da Benzema, muna da Bale, muna da James Rodriguez. To insha Allah muna fatan ya kamata arewacin ƙasar nan su duba mu 'yan arewa, irin yara matasa irin mu wanda suke bal, a rinka fito da mu ma duniya tana ganin mu, ba fin mu komai akai ba.
They are playing their own half to their disadvantage. Come on, Mark now, here. Follow him. Go to him. Gentlemen, come out, come out, come out. Let's go. Boy. I will go before he controls. Bala, go, Bala, go. Come on. Go now. I see you are behind. Go. Don't lose it. Hold it, hold it. Play. Good one, good pressing, good pressing. Put your leg. That was that a pass? Was that a pass? Huh? Let's go! Corner there.
Salamu alaikum jama'a, sunana Ali Abubakar Muhammad, wanda ake lakani da Tarilla, sunan wani ɗan bal da ya buga Najeriya da daɗewa. Duba da cewa ƙoƙarin da muke buga ƙwallon ƙafa a arewacin Najeriya ya ci a ce mun samu ci gaba fiye da yadda muke a yanzu. Amma matsalar da muke samu, sai ka samu mutum a filin da ko da ba league yake bugawa ba, za ka ga ya iya bal ɗin da ya kai a ce yana buga a league, ko da Najeriya league ne zuwa ma har ƙasar waje. Duba da cewa ba mu da manajoji da suke considering su kula da yan harkar wasan ƙwallon ƙafa a arewaci, especially Kano State da muke da yawa 'yan bal da dama, sai ka ga mutum ya gama bal ɗin sa bai buga wani league ba. Wanda za ka ga cewa waɗanda suke buga a ƙasa ma akwai da yawa 'yan bal ɗin da za su iya buga wannan wajen, amma ba a kula da mu.
Saboda ba mu da managers ko kuma ba mu samun wani ya sponsoring ɗinmu ya ɗauke mu ya zama to ka ci gaba. Wanda a cikinmu kamar yanzu za ga buga Najeriya da aka yi wasannin da suka wuce kamar na qualifying da sauran yin World Cup, za ka iya samu ka ga cewa akwai kamar yaran da suke buga Kano Pillars za su iya buga wajen nan. Duba da cewa shekara 3 a jere Kano Pillars suna topping ɗin league, kaga dole za a samu improving a nan wajen. Amma saboda ba mu da wasu da suke tsayawa daga arewacin Najeriya, kamar yanzu misali za ga in ba Pele ba da yake buga, ya kamata a ce akalla a Kano Pillars kamar irin su Nazifi Ammani, irin su Ahmad, duk za su iya buga da sauransu. Duba da cewa ƙoƙarin da suke, kuma wannan ƙoƙari yana faruwa ne tun daga irin waɗannan filaye da ake buga, sannan za ka zo haka buga league. To shine nake ganin ya kamata a ce mun samu shugabanni sun ɗan shiga cikin wannan sabgogin, sun ba da gudunmawa ga yara da suke buga bal, especially kamar mu da muke kallon ƙwallon ƙafa ta Turawa, za ka ga tumatumai kana supporting ɗin waɗannan team ɗin, kana ɗan koyo wani abu a wajensu. Kamar ni yanzu ka gani fans ɗin Manchester United ne, ina ganin wasu improving na bal a wajen irin su Wayne Rooney, irin su Ryan Giggs, irin su da sauran dai players haka da dama a ciki, irin kamar su Angel Di Maria. To saboda kaga irin wannan ma yana ba ko da local player ne kai ka riƙa samun experience, kuma ya kamata a considering da irin waɗannan. A ci gaba da taimaka ƙananan kulabluka na unguwanni, saboda daga su ne ake samun mutum ya zama babban player. In ba a kula da irin waɗannan, ba za a samu ci gaban ƙwallon ƙafa ba. Saboda haka ya kamata a riƙa kula da ƙananan players waɗanda suke buga a cikin unguwanni, a ba su dama su riƙa zuwa har kaga za su buga league. Saboda haka abin da zan ce a nan, a ci gaba da kula da ƙananan players.
Buhari, I don't like your attitude towards this. I dey tell you true. Let's go, Mark. Mark him. On the ground, Abdul. Abdul on the ground. Don't hold, don't hold. Release your ball.
Muna harkar wannan bal ɗin tun daga grassroots. Muna so mu ma mu ci gaba mu yi improvement ɗin balabalan, saboda kasancewar mu yan arewa ana sideline ɗin mu a baya. Ba mu da manajoji wanda za su iya ɗaukar mu a fitar da mu irin ƙasashe da haka wanda ake ci gaba, kamar irin su Pillars. Akwai 'yan wasa yau wanda suke tashi, ba ma sai an ambaci suna ba, kowa ya riga ya san su, ana kallon Pillars. Ba a sa su saboda manajojinmu ko kuma irin manyan 'yan arewa ba sa ɗaukan abin da muhimmanci, kamar irin su Gambo, irin su Mustapha Usa, ka tura masu Rabi Fele, shi wani ana ɗaukan sa ana sa shi. Gambo ma wani zubin an ɗauke shi an kai shi lokacin da muka yi Confederation Cup. Zo dai ba wanda zai ɗaya ya jajirce a irin abun a ɗauko 'yan arewa su ma a dinga sawa da su. Yanzu a Najeriya mutum ɗaya ne ɗan arewa, in ka cire Ahmed Musa, to waye a ciki kuma? Babu su. Kuma akwai 'yan bal ɗin ga muna duk muna yi a filayen muna yi daga irin nan ake farawa a hankali a hankali sai mu je har inda za mu ci gaci.